Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Rayuwata. Sunana Aisha Shehu Kabara daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Cin zarafin jinsi na ci gaba da kasancewa matsalar da ake neman hanyoyin magancewa duba da yadda yake haifar da rashin samar da ci gaba a cikin al'umma. Wannan na daga cikin dalilan da ya sa a yanzu ake samun mata masu waƙen baka da ke amfani da fikirar da suke da ita a wannan fanni wurin yin rubuce-rubuce da ke taimakawa wurin fahimtar da al'umma illolin cin zarafin jinsi, musamman ma ga mata da ƙananan yara, tare da janyo hankulan mahukunta wurin ɗaukan matakan da suka dace. Kazalika irin waɗannan waƙe da ake samu an yi amanna da cewa suna taimakawa wurin ƙarawa waɗanda ake cin zarafi ƙwarin gwiwa wurin cimma burukansu na rayuwa. Shirin Rayuwata a wannan rana ya yi duba ne akan yadda waƙen baka da ake samun irin waɗannan mata na yi ke taimakawa wurin yaƙi da matsalar cin zarafin jinsi. Baƙinmu a wannan rana sun haɗa da Fatima Adamu mai waƙen baka daga jihar Neja, sai kuma Abba Abubakar Yakubu, manazarcin waƙen baka kuma ɗan gwagwarmaya daga jihar Filato. Amma kafin nan ga wakilinmu na Abuja Ismail Karatu Abdullahi ɗauke da rahoto.
Rayuwata.
An jima ana amfani da waƙen baka a wasu yanki na Najeriya wurin isar da saƙonni da ke da alaƙa da halin da al'umma ke ciki. Sai dai a baya-bayan nan ne dai mata suka ɗauki wani sabon salo na amfani da wannan waƙe wurin bayyana matsaloli da mata da ƙananan yara ke fuskanta na cin zarafi da dai sauransu. Aliya Muhammad Dattijo wata marubuciyar waƙe ce a jihar Neja da ta bayyana cewa.
Yanda nake mace, dole dai abubuwan da zai shafe ni ne yawanci, kuma a yanda yanzu nake da aure akwai matsaloli, akwai ƙalubale, akwai dai abubuwa dai da yawa da zaka so ka wayantar da mutane a kai. Yawanci irin abin da zaka yi aiki da kenan.
Ita ma Fatima Muhammad Mudi da ta ƙware a wannan fanni ta ce ta ɗauki waƙe a matsayin wata dama ta isar da saƙon zuciyoyin waɗanda ba su da damar yin hakan.
Na ɗauki waƙe a matsayin hanya na isar ma marasa murya da saƙonsu. Misali shine a turance, watan ina nufin voice for the silenced kenan. Kowace mace tana da salon nata, amma dai a taƙaice yawancin mata suna ɗaukar rigan abin da yake faruwa ne a al'umma su saka.
Manazarcin waƙe kuma sananne a jihar Neja Mustapha Sadiq ya ce waƙe labari ne kuma ya samu karɓuwa da a yanzu gudunmawar da yake bayarwa a yaƙi da cin zarafin jinsi da sauran matsalolin da ta addabi al'umma ba zai misaltu ba.
Content da ke cikin poetry zai iya koya mutane different forms na gender-based violence. Poetry da ka gani labari ne, kuma masu rubutun poetry a duniya sun yi amfani da wannan tool su koyar da mutane akan gender-based violence.
An buƙaci marubuta waƙe ba iya mata kaɗai ba da su ƙara jajircewa wurin amfani da wannan dama suna bayyana matsalolin al'umma domin samun mafita.
RFI.
An gaida Ismail Karatu Abdullahi da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawarsa da Fatima Adamu mai waƙen baka daga jihar Naija.
Gaskiya tun ban kai haka ba ina makaranta na yi rubutu da ɗan dama akan gender based. Ya zo wa extent ɗin da sai da a gida aka ce min kai za a mai da ni feminist idan har na ci gaba da kowane program na tafi na mata ne. So mostly ana son a rinka faɗakar da al'umma. Mata suna going through different types of violence one way or the other. So kowa yana son ya wayantar da al'umma a samu koda ba a cire problem ɗin gaba ɗaya ba, a rage shi sosai sosai.
Za ki tuna wasu daga cikin waɗanda kika yi kuma suka samar da kaman mafita a cikin al'umma?
Ko lokacin corona ne, ko wani lokaci ne da ana zaune gida aka yi yayin wannan rape kala-kala, da a lokacin an yi rubuce-rubuce sosai. Ni ma na san na yi wani rubutu. Bayan nan kuma akwai wanda a rayuwa ta ko'ina zaka ga mace na facing different problems, na rubutu dai title ɗin shi "Not Less of a Human", daga inda na yi bayani akan yadda namiji ne zai mare ka za a ce kai haƙuri, in kai ne ka mare shi za a ce Kai daidai ba do bai kamata ka taɓi wani ba, amma dai in namiji ne kuma a zamantakewan aure yayi cheating, za a ce kai haƙuri, laifinka ne ma. Idan ma mace ce ba ta da aure take sana'a ko kuma aiki take samu, za a ce a'a, bata isa ta samu ba.
Shin wani irin gudunmawa kike gani rubuce-rubucen waƙe da kuke yi ke bayarwa wurin yaƙi da wannan matsala ta wato cin zarafin jinsi?
Yana ba da gudummawa sosai saboda ko ni na koyi abubuwa da dama akan rubuce-rubucen mutane. Don wasu in suka ji ana maganan cin zarafin jinsi, za su ce ko rape ne kawai. A wani rubutu da aka yi ne na gane cewa akwai ma wanda magana ne kawai. Sai an rinƙa faɗakar da al'umma za a samu sauƙi. In ka duba a mata, daga yara har manya, 99% kowa na da labarin one way or the other inda aka yi violating ɗin shi.
An haife ka a jariri, wataran sai kai girma, hankali da tunani zai zo ma ka san hauni da dama, har ya zam ka san da akwai gabas, arewa, kudu da yamma. Ikon Allah kenan, Ubangiji sarkin sarauta.
Rayuwar duniya in kun duba abin gadaban tsoro, wani ya shiga babbar mota, wani na curin baro, wani ya shekaru da
Yusuf Zalloto tare da Umar Makusa kenan cikin waƙar faɗakarwa. Yanzu kuma sai tattaunawar shirin Rayuwata da Abba Abubakar Yakubu, manazarcin waƙen baka kuma ɗan gwagwarmaya daga jihar Filato.
Alal haƙiƙa akwai ci gaba sosai da irin wannan rubuce-rubuce na waƙoƙin baka da zan iya cewa ake kan yayinsu ko suke shuhura musamman a arewacin Najeriya. Duk da kasancewar a kudanci ba wannan shine karon farko ba, amma a arewa yanzu ne abubuwan suke bunƙasa sosai. Muna ganin matasa, musamman matasa mata, da suke fitowa suna bayyana ra'ayoyinsu, rayuwar da mata ke fuskanta, rayuwar da ƙananan yara ke fuskanta, rayuwar da al'ada da addini suka sa mata a ciki, da kuma yanayin gwagwarmaya da mata ke yi a rayuwa.
Ya kake ganin tasirin wannan waƙe na baka musamman wurin yaƙi ko magance matsalar cin zarafin jinsi? Kana ganin yana samun karɓuwa musamman a arewacin Najeriya?
Lallai saƙonnin nasu yana isa kuma yana magancewa, saboda ba tun yanzu ba na gaya maka al'ummar kudancin Najeriya sun daɗe da yin nisa a wannan fage. To amma zuwan 'yan arewa cikin wannan harka da ƙaruwar yaɗuwarsu a ciki ya sa suna isar da wasu saƙonni masu muhimmanci da ya shafi al'ummar arewa. Darussa irin abin da ya shafi cin zarafin mata, fyaɗe, tauye hakki, lalacewar zamantakewa suna daga cikin darussan da irin waɗannan matasa suke mayar da hankali a kansu. Kuma saƙonnin nasu yana shiga kunnuwan al'umma, domin sau da dama za ka samu a irin waɗannan taruka idan an isar da waɗannan saƙonni, yayin da jama'a ko wakilan gwamnati suka zo yin magana ko sharhi, za ga sun ba da misali da waɗannan kalamai na waƙoƙin baka da aka isar kafin jawabansu.
Wani kira za ka yi ga mata masu waƙen baka?
Cin zarafin 'ya'ya mata da ake ta faɗi tashi ana yaƙi da shi abu ne muhimmi da ya kamata su mayar da hankalinsu a kai wajen faɗakarwa da tunatarwa da kuma ƙarfafa gwiwar 'ya'ya mata da aka ci zarafinsu, ta yadda damuwa da ƙunci ba zai hana su cimma burikansu na rayuwa ba.
Tattaunawar shirin Rayuwata da Abba Abubakar Yakubu, manazarcin waƙen baka kuma ɗan gwagwarmaya daga jihar Filato. Tambaya gare ku masu sauraro, waɗanne shawarwari kuke da su na hanyoyin daƙile cin zarafin jinsi? Shin kuna gani waƙen bakan zai taimaka sosai? Muna sauraron ku.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 8990.
Da haka shirin Rayuwata na wannan rana ya kammala, a madadin ku masu saurare da ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI, musamman wakilinmu na Abuja Ismail Karatu Abdullahi, Aisha Shehu Kabara da na shirya na gabatar nake mana fatan alkhairi.